Hukuncin da aka yanke wa Raba Gardama da tsohuwar matar Adam A. Zango ya haifar da sabon rikici. Kamar yadda labari ya gabata kuma kamar yadda aka sani, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Jarumi Abba Almustapha, ta dakatar da Jarumi Adam Garba, wanda ake wa laƙabi da Raba Gardama, da shi da tsohuwar matar Adam A. Zango, kuma matar Adam A. Zangon ta farko a duniya, wato Amina Uba Hassan, inda hukumar ta dakatar da su na tsawon shekara ɗaya saboda yaɗa iskanci da baɗalanci da kuma rashin kunya a cikin fina-finai. Idan za ku iya tunawa, a watannin baya, wannan hukuma ta tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Abba Almustapha ta taɓa yanke wani hukunci akan ɗan TikTok Idris Mai Wushirya da shi da wannan baiwar Allah 'yar wada da suke yin TikTok da ita, wadda ake wa laƙabi da 'yar guda. A lokacin ne hukumar tace fina-finan ta kama Idris Mai Wushirya da shi da wannan 'yar wada ta kai su hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ya aka yi ya aka yi a wannan lokacin, sai ga Idris Mai Wushirya a gidan yari, wato kurkuku. A lokacin da wannan abu ya faru, Idris Mai Wushirya ya ba da labari tiryan-tiryan irin rashin mutunci da rashin kyautawa da aka yi masa, wanda Idris ɗin ya ce ba kowa ne ya masa rashin mutunci ba sai Abba Almustapha, wato shugaban hukumar tace fina-finan ta Kano. A lokacin da Idris Mai Wushirya ya koka sosai, inda yake ta korafin cewa idan har baka da gata a ƙasar nan, to fa sai yanda aka yi da kai, kuma sai abin da ka gani. To a yanzu dai abin da ke faruwa, wasu na ganin cewa irin laifin da Idris Mai Wushirya da shi da wannan 'yar wada suka yi, irinsa ne sak wanda Adam Garba Raba Gardama da shi da tsohuwar matar Adam A. Zango suka yi. Wanda shi Idris Mai Wushirya bayan an dakatar da shi a hukumance, sai da al'amarinsa ya dangana har zuwa kurkuku, wato gidan yari. To shi Adam Garba Raba Gardama da shi da tsohuwar matar Adam A. Zango Amina Uba Hassan, me yasa ba a yi musu hukunci irin wanda aka yi wa Idris Mai Wushirya da wannan 'yar wadan ba? Bari dai ku ga wani gajeren bidiyo na Idris Mai Wushirya da shi da wannan 'yar wada, abin da suke faɗa akan wannan al'amari.
Kai, zo ka ga wata bura uba.
Me kuma ya faru?
Mata Adam Zango kan ɗaya ya Raba Gardama.
Eh.
Ya riƙa hannunta, wai sai aka dakatar da su.
A fim?
To mu ba mu ga ba da za a mun kai wani kala wannan abu. Ba a dakatar da mu ba, amma aka kai mu Hizba da ma'aikata, aka kai mu wurin
Gidan yari ma kai.
Gidan yari.
Eh, ai su 'yan baiwa ne. A su ai 'yan kamfani ne. Kamfani da wanda na shago mu kutse muka yi wa lamarin shi isa kika gan mu muna ta fama daga civil defense zuwa gidan yari zuwa zuwa. Ki a ƙarshe da tsarabar iyali ta ɗaurin aure. Iyo Allah na zan faɗi. Har da tsarabar iyali ta ɗaurin aure. To kin dai gani. Ni ma Allah ina tashi, ashe kin gani.
Gashi na gani.
An dakatar da su. Ya yi riƙe mata hannu ne?
Kan ya riƙe mata hannu, amma mu ba a dakatar da mu ba.
Sai aka kai mu gidan.
Kai mu prison.
Kin san mutane da dama ba su san kin je prison ba? Wallahi mutane gani suke ba a kai ki ba, wai aike ba za a kai ki ba, za a tausaya miki. Wallahi akwai lokaci kika yi. Yarinya mai lokaci. Sai aka dakatar da Abadan, wai fim din sunansa Abada. Yo mu ko har abada ce ma, ai kamata yadda aka yi musu haka ko? Mu ma sai a dakatar da mu. A ce an dakatar da ku na linki biyu zuwa a duba tarbiyyar. Ko da yake me komai masu tarbiyya ne suke ba mu ta dama gurin su suke koya. Kaga wai sai aka dakatar ke duniya kina lokaci, wai sai aka dakatar da su an dakatar da su, mu ko aka yi gidan yari.
Aka kai mu sati 2.
Sati na huɗu. Ke ce kika yi biyu ai. Kika yi ɗaya kai. Ni a gidan yari huɗu ga kai gidan biyu ga kuma ina ga ina. To yanzu Allah yanzu wannan fa ko da ke adalcin kenan. Ai an yi adalci. Kin ga mu ai ba iyaye ne suka dire mu ba. Ko? Daga bola muka doro. Kai mana eh.
Shi wannan an dakatar da shi ne saboda an gan shi yana runguman mace, yana tattaɓa mace. Shi kuma Mai Wushirya da ya laifi, gidan yari suka tura shi. Kaga wannan son kai ne karara. Wannan bawan Allah abin da ya kamata ya yi, saboda shi laifin shi double ne. Bayan taɓa jikin mace da ya yi a fili, kuma wannan matar jarumin cikinsu ne Adam A. Zango, ya kamata ko kara a masa. In ba a wa Adamu kara ba, a ɗan da ta haifa kara, shi Haidar ɗin, matsayin shi na ɗa namiji wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, yau a ce mahaifiyar shi take wannan rayuwar, dole abu ne da zai filin babu daɗi. A matsayin shi na ɗan musulmi da ya samu tarbiyya na musulunci, ya san dokoki da Rukunan musulunci. Shi wannan da aka tashi sai aka ce an dakatar da shi, wannan kamata ya yi a mai ɗaurin shekara 70 a gidan yari da taron tiriliyan 2, amma ba a masa ko ɗaya ba, aka ce an dakatar da shi ne kawai zuwa wani lokaci. Amma shi Mai Wushirya, saboda ba shi da gata, bai da galihu, kun raina sa, da ya laifin da bai kai na wannan ba, tura shi gidan yari kuka yi da shi da wannan yarinya mai zubin mudun nabi. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata 'yan fim, in za ku yi wa Adamu kara, wannan baiwa Allah ku dakatar da ita a harkar fim na har abada. Saboda menene? Harkar fim abu ne wanda wasu suna ƙoƙarin kare mutuncinsu. Ita ba ta duba la'akari da cewa ita matar wani ne cikin 'yan fim ɗin nan. Ku dinga ba ta role ɗin da ya kamata, ta dinga shiga na mutunci ko don darajar ɗanta. Akwai abubuwan da ya kamata a matsayinta na wanda ta taɓa aure, ta aihu, kuma ɗanta ya fara girma, ya kamata a same ta da wasu ɗabi'un da ba a samu sauran 'yan fim ɗin da shi ba. Sun fil misali, Jamila na Gudu ba tana da yaro ya girma ba, amma shi bai isa ya ga fim ɗin da maman shi take yi Jamila ya ce alatir ba, saboda ba ku ganin Jamila na irin wannan shirman. Dan Jamila na Gudu yanzu bai isa ya ga Jamila a fim ya ce yana Allah wadai da a nuna Jamila a ce matar shi ba, mamansa ba. Amma wannan baiwa Allah tana kuskure, tana da yaron da ya girma. Adamu da ta aure harkar fim ɗin ne yake yana kallon ta, ba zai ji daɗi ba. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, in ta zo akan uban kowa ka faɗa. Ya kamata yan Hausa fim, ba maganan a ba yarinyar nan suspension ba ne, a dakatar da ita a harkar fim na har abada ne kawai. In dai kuna da kara kuma za ku yi ma wannan mutumin naku kara, kamata ya ku dakatar da ita a fim na har abada, babu ita babu harkar fim. Yanzu mu ba gaji Fresh ba, ba ya saki matar shi yar Gombe ba. Kun san mutum nawa suke ganin yarinyar nan a ta musu? Yarinya ce killing, yarinya ce mai kyau, amma saboda kara da ganin cewa G Fresh namu ne, ba dan shegen da ya sa yan TikTok ya je ya neme ta, saboda duk wanda ya neme ta ya mun ci gutsun uwarsa, saboda bai mana kara ba. Ya ku yan fim ba ku da kara ne? Ya mu muka fi ku kara ne? Ga abokan mu yan TikTok sai sakin matan su suke, amma ba ma iya zuwa. Yawa kuke ba?
Mu yau ne muka tabbatar da amman Mai Wushirya rashin adalci. Wannan bawan Allah da ya samu tsohuwar matar zangon nan, ba ƙaramin rungume ta yake yi ba. Duk ya gama shafe ko ta ina a jikinta. Amma shi an dakatar da shi na shekara 1 a harkar fina-finai. Shi kuma Mai Wushirya da ya ɗauko yarinya yana content da ita, tana ɗan samun abin da ta dinga ɗan sa a bakin salati. Yarinya da ta fi shekara nawa tana bibiyan shi, har ya ga to tun da yarinyar tana bibiya na, barin taimaki rayuwar ta, ɗauko ta mi content ita ta dinga samun wani abu. Yarinyar tun tana black black, white and black, har ya dawo da ita kyamara mai kyau. Wai yarinya, wai akan wannan yarinya an ɗauke shi an kai shi prison saboda tsabar rashin imani na yan fim ɗin Hausa. Saboda tsabar Hausa hassada, sun ga eh an fara daina kallon fim, an koma kallon yan TikTok, shine maza maza suka ɗauke su kai shi gidan yari. Amma ku duba wannan, ya samu tsohuwar matan zangon nan sai rurrungume ta yake ta ba shi ba kai shi gidan yari ba, ya dakatar da shi aka yi saboda tsabar rashin adalci na mutanen nan. Allah ya wadaran azzalimi, duk azzalimi da mai tallata azzalimi da azzalimi na ƙasar nan, Allah ya haɗa shi da masifa kowa ya shi.
Shi kuma wani bawan Allah fitowa ya a fusace, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya tattara masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya ya yi mata fata-fata, ya soki tsarin masana'antar ma gaba ɗaya akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar. To amma wai wannan bawan Allah abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne ko kuwa akwai son rai da son zuciya a cikin maganarsa?
Yanzu wai nake gani wai mai hukumar tace fina-finai ta cire, ta kori wai Amina Rani da Adam Garba ko? Yes, wallahi Hausa fim gaba ɗayan ku is a joke. Shi yasa har gobe Kannywood ba ta wuce arewa, ba ta zuwa kudu, saboda har gobe fim ne ake yi guda ɗaya, labari guda ɗaya, storyline guda ɗaya kullum ake maimaitawa. Shi yasa har gobe Kannywood baya wuce arewa. First of all, as a filmmaker, bari in gaya muku, in film kake so ka yi film, ba ruwan shi da addini. Shi yasa kake ganin sauran industries, su Nollywood, su Bollywood, su Hollywood suke gaba. Asali film ba ruwan shi da addini. Film film ne. In za ka yi film, ka ajiye addini a gefe ka yi film. In kuma ba za ka ajiye ba, to ka bar shi. Amma da zaran kace za ka na mixing kaza da kaza da kaza da kaza, to shi yasa har gobe arewacin film na Kannywood baya wuce Kano da arewacin Najeriya. Mutane ma har sun gaji da gani ma, kawai dai ana nan ne kawai ana tutturawa, saboda kullum labari guda ɗaya ne. Idan an kawo labari da zai kayatar ko zai gyara ko zai sa fim ya samu karbuwa ko wani abu, sai a ce an kashe labarin ne, a an kori masu yin fim da sauransu. Daga zaran ka ɗauki fim ka haɗa shi da addini ko ka haɗa shi da al'ada, to ka ɓata fim ɗinka. Ba haka fim yake ba. Fim fim ne. Da zaran ka ce za ka yi fim, addini yana gefe, ka yi fim naka. In zunubin ka za ka samu, ka samu kuɗin ka. Yawwa, ba wai muna ce abin da suka yi sun yi daidai ba, amma daman fim ne, kuma labarin da aka bayar sun fitar da storyline din ne haka, kuma actress din da actor din sun yi ne saboda su yi portrayal, su fitar da abin da Ake nema saboda labari ya kayatar. So idan za ku kori mutane, ku kori director ko wanda ya kawo labari, ba wai ku ce za ku kori actors ko actress ba. Wannan shirme ne. Shi yasa har gobe Hausa film, Kannywood is a joke. Ba inda suke wucewa in ba cikin arewacin Najeriya ba. Ka je kudu ma ba a san su ba ma. Wanda suke ƙoƙari suke kaiwa kudu in su kuma ana zagin su, ana ce musu yan iska. Bayan film ba abin da ya dashi da addini ko al'ada. Film film ne, film daban yake. To yanzu da aka kore su, sauran contract da suka karɓa da kuɗaɗen mutane da suka karɓa su yi musu film, ya kake so su yi da shi? Ya kake so film da suka yi signing da contract da suka yi da sauran directoci da producers su yi da shi? In sun je sun ci kuɗin, ya kake so su maida musu? So all this thing, abin da Kannywood kuke yi gaskiya, shi yasa koyaushe industry ku yake lalacewa. Shi yasa idan mutum ya shiga ya kwana 2 ya dan samu abin da zai samu, especially mata, sun samu abin da za su samu, shikenan sai su haƙura da yin film saboda babu ci gaba. Kullum labari guda ɗaya. Shi yasa kowa ya zo ya haska ya samu dan kuɗin sa sai ya kwana ya gudu. Wanda kuma suke yin abun da passion, su kuma an kibarin su ci gaba. Kullum ana kawo labari guda ɗaya, kullum abu guda ɗaya ke maimaitawa. In za ku yi fim, ku yi fim. In ba za ku yi fim ba, ku haƙura. Amma ku dinga kawo a addini ciki ku yi meme, wallahi tallahi wannan kam shirme ne. Ba haɗin fim da addini, ba ruwan fim da addini. Fim ba faɗakarwa aka zo yi ba, ba karantarwa aka zo yi ba, entertainment ne, is an entertainment industry. In kuna ku je ku tambayi mene ake nufi da entertainment industry.